Aminu Musa da kuke ganin shi a wannan tricycle, gashi nan Napep aka samu a hannunsa lokacin da ya je wurin masu canza mukulli, cewa su canza masa mukulli na kan babur ɗin da sauran abubuwan security. Kuma lokacin da aka kama shi ya yi bayani, ya ce wani ya kawo mishi mashin ɗin mai suna Yahaya Adamu. Yahaya Adamu da ya samu labarin cewa an kama shi, sai ya arce a guje ya gudu. To, a ƙarshe dai, kamar yadda zai muku bayani, ya sunanka?
Sunana Aminu Musa.
Aminu?
Musa.
Aha, shekara ka nawa?
29.
A ina kake?
Nan kuma.
Nan cikin garin Katsina. To, me kai?
Wani ya ne, ina kwance gida da safe wajen 9, sai ya kira ni ya ce min dama ina so in na samu in riƙa ɗan aiki da shi. To, shi ma yana tuƙawa da ya ce min ga ta, amma gidan mai na baya baya buɗewa da kyau. Ce in je in gyara, in gyara, so zai je Daura.
To, kai yanzu wane irin mutum ne kai mutum zai kawo maka Napep ya baka ko sojan haya, kuma ya ce ma ka je ka yanka makulli? Ai tun daga nan za ka fara tunanin cewa shin me ya faru? Eh, tunda ka san ba sayarwa yake ba, ba kuma sana'arsa ba ce. To yanzu mashin gashi na sata ne, me za ka ce?
Da an kama shi ne, shi ne abin da Kuskure na.
To ai kai aka kama. Kuma doka cewa ta duk wanda aka kama da kayan sata, ko dai shi ne ɓarawo ko kuma mai karɓar kayan sata.
Kuskuren da aka samu da ni na karɓa ba kuskure na.
Ba kuskure ba ne, ganganci kai, kuma ka keta dokar ƙasa. Eh?
To, ganganci.
To, a ina yanzu kuka ɗauko wannan mashin?
Ba da ni aka ɗauko shi.
Shi a ina ya ce maka ya ɗauko?
Shi dai ya ce min kawai daga Daura.
A Daura aka ɗauko?
Ɗan Daura ne.
Muna sanarwa da al'ummar Daura, duk wanda aka sace wa Napep ya zo hedikwatar 'yan sanda domin ya duba ya gani ko Allah zai sa a dace. Je ka.